Da gaske ne masturbation yana rage ganin ido. Masturbation yana rikita zubin jiki na ɗan adam. Masturbation yakan kawo rashin haihuwa a wani lokacin. Masturbation yakan kawo samun infection a jikinka sakamakon yin amfani da sabulu. Kana sa sabulu ko mai kana sawa, za ka iya sababawa kanka infection. Masturbation yakan sa kai saurin zuwan kai a tare da iyalinka. Masturbation yakan kawo rashin zuciyarka ta iya tsayawa tsayin daka, ba za ka iya samun confident ba a abubuwanka. Masturbation yakan kawo wa namiji reni tsakaninsa da matarsa. Masturbation yakan sa mutum ya ji baya sha'awar matarsa ko sha'awarsa ta ɗauke. Shawara kawai, kai aure. Da kai masturbation kwanda ko tsohuwa ce ka samu ka aura. Kai idan ma baka san inda za ka yi ka samu matar ba, ko da yake ba zan ce ka zo mu nemo ma mata ba, ba mai dalilin aure ba ne ni, ka je can dai ka nema ka zauna lafiya. Shekara 7 na ina istimna'i yar har yau ban daina ba. Wani ma haka ya gaya mu. To kaga abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za mu ci gaba da faɗakarwa. Shi masturbation, biya wa kai buƙata, a musulunci dai ba dai abu ne mai kyau ba. Sannan ku sani da gaske ne.